بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أهمنا الثواب وجنبنا الأخطاء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 10 ga watan Zulqa'ada ko hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1441. Ya daidai nawa ga watan boko yau? 1 ga watan Julai ko 2020. To kamar yadda muka alƙawari cewa za mu karanta wani littafai guda biyu, shine littafin Sharh Usul Thalatha na Bin Uthaymin da kuma Al-Arba'un an-Nawawi. Allah muke roƙo ya sanya mana albarka a cikin wannan karatu din da za mu yi, kuma ya yassare mana abubuwan da za mu karanta, kuma ya kawar da mu daga kuskure idan mun auka, kuma Allah ya ba mu ikon ganewa mu gyara. Allah muke roƙo da sunayensa kyawawa da siffofinsa maɗaukaka ya kawo mana ɗoki a cikin wannan karatu da za mu yi. Jahilcin da muke da shi Allah ya kawo mana da shi, kuma ya sa karatu ya zama albarka a gare mu duniya da lahira. Da farko, idan mutum zai yi karatu dole sai ya kiyaye wasu abubuwa masu ɗimbin yawa. Daga cikin abubuwan da ake sa mutum ya kiyaye, ikhlasi shine babban jigo wanda za mu ji a cikin karatun Arba'un Nawawi. A duk duniya mutum idan bai sa ikhlasi a cikin karatu ba, to haƙiƙa aikinsa zai zamo haba'an mansura. Allah ya ce wa taqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah, Allah sai ya sanar da ku. Kenan idan mutum ya ji tsoron Allah ya ikhlasi a cikin kafin lokacin zai fara karatu, zai zamo aikinsa zai zamo da sauƙi a gare shi, saboda Allah ya alƙawarin zai sanar da shi. Sannan kuma Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duka wanda ji tsoron Allah, Allah zai kawo mai mafita. Mafita kowane iri. Kana cikin jahilci sai kana son ka fita daga jahilci, to ka ji tsoron Allah. Ka yi abin dan Allah, ba dan ka zamo malami kai ma a ce masha Allah gashi kana fitowa wuri kaza ko kana abu wuri kaza ba. To wannan shine babban abin da mutum ya kamata ya kiyaye. Sannan abu na biyu wanda ya kamata mutum ya kiyaye shine ya karatu domin ya aiki da shi. Ba ya karatu kawai domin ya zama malami ba, a'a, ya yi karatu domin ya aiki da shi. Sannan kuma abu na gaba, ya kira jama'a. Shi yasa a cikin Usulu Talata ɗin za mu ji shi ma ya kawo cewa za a yi abin nan, abin da ke wajibi akan mutane shine al'ilmu wal amalu bihi, ko sai ce wa da'watu ilaihi wa sabr ala azafihi. Sai ka abubuwa guda huɗu, sai ya bar wasu abubuwa guda uku in ban manta ba, wanda Abdullahi bin Mubarak shi kuma ya kawo. Abdullahi bin Mubarak ya fara da abin da na fara da shi, shine anniya, ma'ana ikhlasi. Yace al-ilmu awwaluhu niyya, shi ilimi farkonsa shine niyya, ma'ana mutum ya gyara niyyansa ya zama ikhlasi. Sai na biyu ya ce thumma al-fahmu, sannan sai me? Sai fahimta. A thumma al-istima', sannan saurare. Idan ka je kana karatu, kar ka zama wani abu na shagaltar da kai, zamo ka mai da hankali ga abin kana saurare. Thumma al-fahmu, sannan sai fahimta. Idan ka ji, to ya kamata kafin a ce ka wuce littafin ko ka wuce inda ake karantawa ya zama ka fahimta. Sannan ya ce thumma al-hifz, sannan sai haddacewa. Mutum ya haddace abin da ya ji ko ya karanta kuma ya fahimta. Ya ce thumma al-amalu, sannan sai mutum ya zo ya aiki da abin da ya karanta. Thumma nashiru, sannan sai yaɗawa, ma'ana karantarwa.
Idan ya samu. To kaga nan a cikin maganan da Abdullahi bin Mubarak kawo a nan, ya kawo abin da malam bai kawo ba shi a cikin usulul thalatha, ya kawo maganan niyya, sannan saurare, sannan mai fahimta, sannan haddacewa. Shi malam nan bai kawo waɗannan abubuwan ba. Guda nawa? Guda huɗu kenan ko? Wato shi kuma malam sai ya kawo abin da kuma shi ma malam ce ya kawo, shine yin ilimin ko? Sannan amal, shi ma ya yi daidai da abin da shi ma Abdullahi bin Mubarak ya kawo ko? Sannan yin mai aiki, sannan karantarwa ko kira, dukansu ma'anansu ɗaya. Kaga sun ittifaki wajen abubuwa guda nawa kenan? Guda uku. Sannan abin da shi kuma malam Abdul Wahhab ya kawo, wa alaikum salam wa rahmatullah, abin da Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya kawo, alhamdulillah, wanda shi kuma Abdullahi bin Mubarak bai kawo ba, shine mai asabru ala azafihi, yin haƙuri akan bisa cutarwa akan karantarwa ɗin. Shi kuma nan Muhammad bin Abdul Wahhab ya kawo ne, shi kuma Abdullahi bin Mubarak bai kawo a cikin zancen shi da muka karanta ba. To muna cikin bayani akan abin da ya shafi wannan matsala ɗin, cewa ilimi yana buƙatan haƙuri a ciki, wanda malam ya kawo a nan. To su kuma kaga a cikin karatu maganar su gaba ɗaya sun kawo abin da shi kuma sun kawo abin da shi mai ta'alim ko ta'alim sai ya ƙara da wani abu guda ɗaya wanda su kuma ba su kawo nan ba, ko in ce ya ƙara da wasu abubuwa guda biyu. Bayan waɗannan malaman Allah ya ji kansu, shi kuma mai ta'alim ta'alim sai ya ƙaro da wasu abubuwan da su kuma waɗannan ba su kawo ba. Shi ya ce alala tanalul ilma illa bi sittati sa'an bi ka an majmu'iha bi bayani, ya ce zaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulgha wa irshadu ustadin wa tul zamani. Yace ka saurara, ba za ka sami ilimi ba sai da abubuwa guda shida. Wa alaikum salam. Sa'an bi ka an majmu'iha bi bayanin, zan baka labarin su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya zan baka labarin su. Sai ce zaka'un, sai ka zama mai kaifin tunani. Kaga wannan abin da shi mai ta'alim ya kawo, Abdullahi bin Mubarak bai kawo ba, shi ma mai usul thalatha bai kawo ba. Wa hirsun, kuma ka zama mai kwaɗayi. Kaga su ma ba su kawo wannan ba ko? Ba su kawo maganan kwaɗayi ba. Wa hirsun, sai ce wastibarun, da juriya. To kaga juriya tana daidai da mai haƙuri, kamar da ya kawo wasabaru ala azafi a cikin nan, zai iya zama cikin wancan ɗin insha Allah. Wastibarun, sai ce mai wa bulgha, sai zama kana da mai guzuri, kana da abin da zaka sai littafi, kana da abin da zaka biya kuɗin makaranta idan makaranta da ake biya ne. In tafiya ne kuma zaka yi cikin sai ka je nisa ka yi karatun, to ya zama kana da guzurin da zaka biya kuɗin abin da zaka je inda zaka yi karatu. Saboda karatu yana daga cikin muhimmancin karatu shine mutum yana yawan tafiya. Mutum ka baggarin ka je wani wuri karatu yana sa ma karatu albarka. Sai ce wa irshadu ustazin, da samun malami. Je ka sami malami, shi sa ake son ma'ana malami ya zama wani zai dinga maka nuni, kai karanta kaza, ka bar kaza, koyi kaza. Wannan irshadu ustazin kenan, ya zama akwai nuni daga malami. Ka sami malamin da zai dinga maka nuni akan abin da zaka karanta. Sai ce wa tsulu zamani, abin da kuma ba su kawo ba har yanzu shi ma, sai ce wa tsulu zamani, ɗaukan tsawon lokaci ana karatu. Wanda ya yi kwana uku huɗu shikenan, shi ma ya aji, sai ga shi ma ya buɗe makarantarsa. To wannan shi fawaid wanda an ka tattara su zaka an samu fawaid gaba ɗaya a cikin maganganun waɗannan malaman. Imam Zarnuji da shi da abin nan kunci kafin shi Abdullahi bin Mubarak, Imam Zarnuji, sannan sai Imam Muhammad bin Abdul Wahhab, wanda shi za mu karanta nashi a cikin wannan littafi da izinin Allah. To shi wannan littafi za mu karanta sharhi ne kamar da muka gani, sai dai la'alla kila idan ya zamo an shigo cikin kila fassara wani aya ko wata aya ko wani hadisi, ya zamo malam na bayanin sa ne wanda yake abin nan za mu iya tsallakewa idan ya zamo mun gamsu da abin da muka fassara da Hausa misali. Amma fawaid din za mu same su a cikin wannan sharhi din da izinin Allah subhanahu wataala. To da farko akwai tarjama na shi mu'allif kitab Usul Thalatha ko Thalathatu Usul, duka sunan littafin ne. Littafin ana ce mashi Usul Thalatha ko kuma Thalathatu Usul. Kar ka zo ka ga wani rana ka je kasuwa ka ga an rubuta Thalathatu Usul, kai kuma ka saba da Usul Thalatha, sai ka ga kaman littafin mabambanta ne, ɗaya ne. An fahimci wannan? Ce Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab shine na babban malami Muhammad bin Abdul Wahhab. Wani littafin ya ƙunshi aqida. To littattafan aqida suna da yawa kamar da muka sani ko? Akwai Usulus Sunna nawa? Na Ahmad bin Hanbal. Ya rubuta littafi Usulus Sunna.
Tushe na sunna yana daga cikin littafai magabata. Akwai kuma littafin Imamu Tabari, na manta sunan shi, ina ga kaman Sharhu Sunna ne ya sami suna ko a wannan ban na manta. Imamu Tabari mai tafsiri ko ya rubuta shi ma littafi, wanda shi kuma lokacin ya rubuta littafin saboda fitinan da ta aukuna zargin shi da ake cewa shi ma shiga cikin Mu'tazilawa masu ganin cewa Alqur'ani halitta ne ba magana Allah ba. Sai su Ibn Abi Dawud suka je suka same shi ya rubuta wannan littafin. Wanda kafin shi akwai Humaidi. Akwai Humaidi malamin Bukhari, shi ma ya rubuta littafin sa ko ya rubuta littafi akan aqida. Sannan bayansa irin su Bukhari din shi ya rubuta littafi na aqida, amma ba haka kacokan ɗinsa ba, sai ya sa shi a cikin littafinsa Sahih Bukhari. Haka Muslim shi ma yayi. An fahimci wannan? Sannan wanda suka rubuta littafai na aqida bayan su akwai irin su Barbahari, Imam Barbahari, akwai kuma ɗalibinsa Ibn Battah, akwai sauran malamai da suka rubuta kamar su Ibn Taymiyyah, su ma sun rubuta littafan aqida masu yawa. Ya rubuta Fatahul Hamawiyya, ya rubuta Tadmuriyya, ya rubuta littafin Aqidatul Wasitiyya, ga sunan masu yawa. Bayan su aka samu kamar irin su ma Muhammad bin Abdul Wahhab, su ma sun rubuta littafin aqida suna da yawa shi ma. Kitabut Tauhid, Usul Thalatha, ko kuma Qawaid al-Arba'a da sauran littafan da ya rubuta masu yawa, wanda in Allah ya yarda mutum yana bin kasuwa zai ga su da yawa, sai kai ta siya. In kaga irin wannan littafan ba a bari, in dai malaman da aka samu suka zama sanannu ne kaga littafin su to ba a bari, sai dai baka da kuɗi ka je ka nemo. An fahimci wannan? Wannan shine akan abin shafi littafin aqida. Cewa kenan Muhammad bin Abdul Wahhab ya rubuta wannan littafi ne kamar yadda ya ga magabata sun yi. To wannan littafin shi ya inganta cewa shi ya rubuta? Ya inganta shi ya rubuta, saboda ga Ibn Uthaymeen ya yi mai sharhi ya kuma nasabta shi zuwa ga mai littafin ko? Ibn Uthaymeen Allah ya ji kansa, ɗalibi ne Nasiruddin Sa'adi mai tafsir ko sahibu tafsir, sahibul fadila ko? To shi kuma Nasiru Sa'adi su kuma in ban manta ba sun yi rayuwa da su Qar'awi. Qar'awi kuma ɗalibai ne su Muhammad bin Abdul Wahhab. Kaga kenan silsilan kenan Ibn Uthaymeen ya ji labarin cewa wani littafin ko ya samu daga malaman su cewa wani littafin nawa ne na Muhammad bin Abdul Wahhab. Shi yasa ma yayi sharhi, gashi nan muka gani sharhi thalathatu usul a yanda yazo a nawa. Ku naku ya yazo
Na salatu
usul thalatha. Kun gani ko akwai ma bambanci anan.
Akwai ma
Ni nawa ya ce me sharhu thalathatu usul, duka dai usul thalatha ne. To tarjama nashi nasabuhu yace huwa Shaykhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab bin Sulaiman bin Ali bin Muhammad bin Ahmad bin Rashid bin Buraid bin Muhammad bin Mushrif bin Umar bin Bani min Bani Tamim. Wannan shine nasabansa. Sunansa dai asali shine Muhammad, babansa shine Abdul Wahhab din. Amma za ga an fi cewa me Abdul Wahhab shi ma fi fitowa. Wannan sunan baban shi ne. To shi yasa ake ma ahli suna laƙabi da Wahabiyya, ma'ana masu bin Muhammad bin Abdul Wahhab. To shi kuke bi ko kuma muna bin sunna ne?
Sunna.
Sunna muke bi. Mu ba ma bin malami, muna bin sunna ne. Abin da yana daidai muna tare da shi, wani da kuskure kuma ba mu tare da shi. Duk da cewa wannan malamin kan har yanzu ba su ciro ga inda ya kuskure ba, su dai abin da ba su so shine ya zage waliyansa ne suke cewa, kuma ba zagin su yayi ba, ya dai rubuta addini wanda yake irin na sahabbai, irin na manzo Allah da sahabbansa da magabata. Sai suna ganin cewa ya ci karo da abin da kuma malaman su suka zo da shi, shi yasa suke cewa zagi. To ko yau haka yake, idan malami yau aka mai raddi sai a ce an zage shi, to ba zagi bane. In dai raddi ne aka ne ilimi, ba zagi aka yi ba. To wannan shine sunan da aka samu malamai, sai a ce maka wai wahabiyya, kai ba wahabiyya ne. Me ma'ana? Ma'ana an jingina ka ga wannan malamin. Wannan ma ba sunan shi bane, sunan baban shi ne. An fahimci wannan? To haka ake yi a yau ma yaka ji an ce maka madakhaliya, yan madakhila ne ai. Me madakhila? Wai mu da suke bin Sheikh Rabi bin Hadi al-Madakhili, sai a ce maka su madakhila. To menene bambanci tsakanin ahlus sunna wanda ake kirkiro musu ƙarya da irin wannan, Mu da ba mu kira kanmu suna Wahabiya ba, ko mun kira kanmu suna Wahabiya? Ba mu kira kanmu suna Madakhaliya ba. Shi ma Sheikh Rabi bin Hadi al-Madkhali mun san wasu daga ciki sun san tarihin sa, wasu ba su sani ko. Shi ma shi nan da ransa cikin ɗaliban su Bin Baz da su Albani ne. Babban malami ne cikin kibarul ulama na Saudiya, yana daga ciki. Kusan in baka sa su mataki na farko ba, to zai zo na biyu kuwa. Bale ma ina ga a cikin Saudiya dai a yanzu wanda su girme shi gaskiya ban ga abin nan ba, in ba su Hassan Banna wanda ke Jidda ba, ina ga shi ne ke garanti tabbas ya girme Sheikh Rabi. An fahimci wannan? To wai ana cewa wai Sheikh Rabi wanda suke bin su sai a ce musu madakhila, wanda kuma an kalubalance waɗanda suke zagin Sheikh Rabi din ko suke cin mutuncinsa ko suke ganin cewa mutum ne wanda yake ana ta kalilanci da shi ne kawai ba kan gaskiya ba, an ce su kawo kuskuren shi guda ɗaya ba su kawo ba, har yanzu guda ɗaya ba su kawo ba. A gano cewa san zuciya ne kenan. Allah ya kare mu da san zuciya, kamar irin su ga sunan Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ko ya ce shi ba za a tambaye shi kabari a cikin kabarinsa, za a tambaye shi akan Sheikh Rabi ba, saboda ka ba ruwan shi da Sheikh Rabi. To me zai sa ka ce ba ruwanka da wani? Ai alwala wal bara'u ne ko? Ya kamata idan zan ce ba ruwana da Malam Awwal gashi nan zaune, ya kamata in ce me dalilin da yasa na ce ba ruwana da shi? Saboda yayi bid'a kaza, yayi bid'a kaza, ko yayi kafirci kaza, yayi kafirci kaza, ba shine ba? Ko a ce fasiki ne, yana shan giya, ko kuma yana luwaɗi, ko yana caca, ko yana wasu abubuwa. To ina ce ba ruwa da shi, wannan na daidai, musulunci ne, kuma zan samu lada. Amma ina zo ce ba ruwa da Malam Awwal, me yasa ba ruwanka da shi? Ni haka kawai ni, to ina ruwa da shi ma? Allah ya tambaye ni akan shi ne? Wannan daidai? Manzo Allah ya ce musulunci abanan kai so dan Allah shine me? Abanan kai cikin tushen musulunci shine me? So dan Allah da ki dan Allah. In dai mutum bai da kuskure, ya kamata ka ji kana son shi in kai mutumin kirki ne. In kuma da kuskure, to ya kamata a ji ka ƙi shi a zuciyanka. Shine alaman cewa kana addini mai kyau kenan. Allah ya kare mu. Mauliduhu ya ce wulida hadha alam alim fi ballati al-Uyayna, an haife shi a garin Uyayna. Kaga garin su ɗaya da wa kenan? Ibn Uthaymin din da yake karatu, wanda zai sharhi kenan. Sana alf mi'a a mace 15 alf ba'da mi'a ba'da alf, an haife shekara 1115 hijiriya ta hijira, fi baiti ilmin wa sharafin, a cikin gida na ilimi da sharaf wa din da kuma gida na addini. Abuhu alimun Kabiru, babansa babban malami ne. Wa jadduhu Suleiman alimun Najad, kuma kakan Suleiman shi ma babban malami Najad ne fi zamani, a cikin zamanin su shi yana daga cikin manyan malamai kenan. Ashe tun farko kenan za ka gane cewa ashe ya fito cikin daraja da girma. Ya harce alqur'ani kafin ya balaga, kamar da suka zo gashi nan. Hafiz alqur'ana qabla bulugi 10 sinin, kafin ya kai shekara 10 ya harce alqur'ani. Saboda ka yayi karatu hannun babansa, ya zamo ya fahimci wasu abubuwa, ya ga cewa mutane suna fama da shirka da bautan kaburbura, sai fara da'awa, ya rubuta littattafai masu yawa. Hakan ya sa lokacin babansa, bayan babansa ya rasu in ban manta ba, sai aka kore shi garin, aka neme shi za a kashe shi, sai bar garin. Yana cikin tafiya akan hanya sai ya je sauka garin da shi kuma Muhammad bin Saud shi kuma yake mulki a wannan. Sai ya je sauka, ya je ɗan nasiha, wasu abubuwa da suka bayyana mutanen garin cewa wani mutumin da malami ne. Sai matan mai gari ta ji labarin, su zo ta ga mijinta cewa fa an sami wani bakon wani malami nan, ina ganin ya kamata a ce ku kasance tare da shi. Sai ce to, sai ya aika da fadawa cewa a je a ce malamin ya zo. Ce ta ce a'a, kai ya kamata ka je, saboda kai shugaba ne na duniya, shi kuma shugaba ne na lahira, ma'ana mai jagoranci akan mai hanyar lahira ne shi, kai ya kamata ka je. A cikin wannan tarihi na dan takaita mana shine saboda in muka karanta za mu zamo mun karanta shi da tsawo. Ya ku haƙura sai tashi ya je ya zauna, ya ce shi an koro shi garin su, gashi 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 gashi. Sai ce ai ku mun ko za mu taimaka maka.
Sai ce to kuma ina maka bisharan cewa lalle Allah kai ma zai taimaka maka saboda ka taimaka ma addinin Allah. To shi yasa sai suka zamo lokacin fa yana shugabanci a ƙauye ne daga cikin ƙauyakun Saudiya ne shi wancan shugaban. Amma da ƙarshe sai da ya zamo shugaban Saudiya gaba ɗaya. Ya zamo duk ƙasashen da suke zagayen Saudiya sai da aka yaƙe suka bar bautan wannan gumakan, suka suna bautan Allah akan tauhidi. Mutanen Najar ɗin ma da suka kore shi sai ya koma kuma shi ya mulke su kuma. An fahimta? To duk wanda zai yi addinin Allah, wannan sunnan Allah ne. In za ka yi addini mai kyau, to ka tabbatar da ka shirya ɓata da mutane. Ya sa ma'ana ya ce wa sabaru ala azafihi, da yin haƙuri akan bisa cutarwa a cikinsa. In dai za ka yi addini mai kyau, ‘yan uwanka masu fara cewa tau, kaga wannan yanzu ya fara kaza, wannan yaron zai zama fitinanni nan gaba. Ka zamo komai kuma za a yi a ce ka ce Qur'ani hadisi za a ce to ka je shi ai suna ma komai ka ɗan maka dalili. To wannan ana neman hakika kenan. Har wata rana ka zo an waye gari kila a gidanku a ce ba romu da kai, unguwanku a ce ba romu da kai, har garinku ma a zo a ce to ya kamata a kashe ka. Ko Waraka ya faɗi irin wani magana, ya ce manzo Allah sallallahu babu wani zuwa da irin kwatankwace abin da ka zo da shi face sai mutanen shi sun ƙi shi sun kore shi. Manzo Allah ce za su fitar da ni, ce sai sun kore ka. Ba su fitar da shi ba, sun kore shi daga Makka ya koma ina? Madina. To haka ko duk wanda zai da'awa mai kyau, ka ce salafiya da gaske, ha wallahi shi kaga makiya. Allah kiyaye. An ce an tara kuɗi wai za a je a gina maktaba a yaƙi salafiya. Za a yaƙi salafiya. Gashi na har yanzu ba a banan ba. Littafan shi da ya rubuta akwai kitabu tauhid, akwai Kashfu Shubuhat, akwai al-kaba'ir, akwai salatu usul, wannan shi littafin da ke gaban mu, akwai muktasar insaf wa sharh al-kabir, akwai kitabun muktasar Zadul Ma'ad. Don yana daga cikin littafansa. Yana daga cikin littafansa akwai fatawa wa rasail jumi'at bismi majmu'atu muallif al-imam Muhammad bin Abdul Wahhab. Wannan shine ya rasu shekara 1206. An fahimci wannan takaitaccen tarihinsa kenan. Ibn Uthaymin shi ma sunan shi Baban Abdullahi, alkunyansa Baban Abdullahi, sunansa Muhammad bin Salih bin Muhammad bin Uthaymin Al-Wuhaybi At-Tamimi. Mauliduhu wulida fi madinatu Unaiza. Okay, na ce Uyaina, da na kuskure. Wancan ne Uyaina, wannan Unaiza, akwai bambanci. An haife shi a garin Unaiza fi 27 min shahri Ramadan, a cikin 27 a cikin watan Ramadan al-Mubarak. A gaba a cewa al-Karim, ina muke cewa Ramadan al-Karim kuskure ne, Ramadan al-Mubarak ake cewa. An fahimta? A cikin shekara 1347 aka haife shi na hijira. Shi ma ya rayu rayuwansa ya karanta alkur'ani akan a hannun kakansa min jihati ummihi, kakansa ta ɓangaren uwa, Abdurrahman bin Sulaiman Ali Damir rahimahullah, fa hafizahu, sai haddace alkur'ani. Thumma ittajaha ila talab ilmi fata'allama al-khatta wal hisab wa ba'da funun al-adab. Wa kana Sheikh Abdurrahman bin Sa'di, Sheikh Abdurrahman As-Sa'di ko As-Sa'di rahimahullah qad aqama اثنين من طلبة العلم عنده ليدرس الطلبة الصغار، وأحدهما شيخ علي الصالحي، والثاني الشيخ محمد بن عبد العزيز المطوع رحمه الله. فقرأ عليه مختصر العقيدة الواسطية لشيخ عبد الرحمن السعدي، ومنهاج السالكين في الفقه للشيخ عبد الرحمن أيضا، والأجرومية والألفية. Tukun da ji yadda ya tafi da karatu, shi ma yayi karatu ya zamo babban malami. Shi tarihin samanan yana da yawa, muka ce za mu karanta yanan kana shi babban malamin da muke so mu karanta. To ina ga taƙaice sai mu tsaya a nan tarihin waɗannan malaman. Na'am. To karatunmu yake cewa Bismillahir rahmanir rahim. Mai littafi ya fara da sunan Allah. Idan mai littafi ya fara da sunan Allah, malamai suka ce akwai abin da ake kaddarawa. Idan ya zamo mai karatu ne ya ce Bismillahir rahmanir rahim, sai ya zamo kenan Bismillahi aqra'u, da sunan Allah zan yi karatu. Idan kuma ya zamo mai rubutu ne ya ce Bismillahir rahmanir rahim, ya nufin cewa bismillahi aktub, da sunan Allah zan fara rubutu. An fahimci wannan takadirinsa kenan. Saboda haka kenan ya fara da sunan Allah saboda neman tabarruki da kuma koyi da Alqur'ani. Qur'ani da me ya fara? Da bismillah. In ka ɗauko ka buɗo Fatiha, farkon shine me? Bismillah. Wasu malamai suna kawo hadisin cewa manzo sallallahu ya ce dukkan abin da ba a kawo, dukkan abin da ba fara da Bismillahir rahmanir rahim ba, to bai da albarka. Wannan hadisin malamai sai saɓani wajen ingancin sa. Amma Ibn Sheikh Nasiruddin Albani rahimahullah ya tabbatar da cewa hadisi ne da'ifi, kuma ya kawo dalilai a cikin littafin sa Silsilatu Ahadithud Da'ifa, wanda ke so sai ya koma ya diba a ciki. To bayan ya kawo sai ce Ar-Rahmanur Rahim. Idan ka ce Allahu shine zu uluhiyya ko al-ma'luh al-ma'bud. Ar-Rahman sai a ce zu rahmatin wasi'a. Ar-Rahim, wasu na ganin akwai bambanci tsakanin Ar-Rahman da Ar-Rahim. Ta ce Ar-Rahman mai rahama wanda ta ga musulmi da kafiri. Ar-Rahim kuma shine mai rahama keɓantacciya ga mu'minai a filin a ina? A lahira. Sai ce i'lam. I'lam nan da ya kawo kalman i'lam fi'il amr ne, ma'ana ka nemi sani. I'lam, ka nemi sani. To shine sai Ibn Usaymin ya sauko a nan ƙasa. Kun ji duban karanto sharhin da ya karanto can ba, na aban nan na ƙyale shi saboda bayanan mun yi shi a taƙaice. Sai ce al-ilmu huwa idraku shay'un, huwa idraku shay ala ma huwa alaihi idrakan jaziman. Ilimi shine sanin wani abu akan bisa abin da yake idrakan jaziman, sani wanda ke yankake. Ka san abu yanda yake a asali, to wannan shine al'ilm. An fahimci wannan? Sai ce maratibul idrak sita, matakai na sanin wani abu guda biyar ne. Ku diba na mana ku gani, gashi nan sai ku abana ya nuna muku tun shi ya ga wurin. Al'ula ta farko sai ce al'ilmu, ilimin ka san abin. Sai ce wa huwa idraku shay ala ma huwa alaihi idrakan jaziman, mun fasara shi ko a can baya. Sai ce athaniya ta biyu aljahlu albasit, jahilci ƙarami, wa huwa adamul idrak bil kulliyya, shine mutum ya zama bai da ilimin gaba ɗaya. To ya fi kusa da ilimi wannan. Baka san komai ba kuma kai da baka sani ba, ya fi kusa da ilimi wannan. An fahimta? Daga ilimin kenan sai shi. Sai kuma na uku aljahl murakkab, jahilci wanda ke hauhawa, jahilci guda biyu. Sai ce wa huwa idraku shay ala wajhi yukhalifu ma huwa alaihi, shine ka san wani abu a sabanin yanda yake. Ka san wani abu a sabanin yanda yake, wannan shine ake kira jahalun murakkab. Baka sani ba kuma ka kawo wani abun wanda yake ba haka yake ba, shi kuma yafi nisa da ilimi shi kuma. Saboda shi ake kira mutum jahil murakkab. Idan jahili ne kuma yana kiran shi malami, yana kiran kansa malami, kaga asalin sunan shi ne jahili, amma sai kira kan suna malami. To yanzu nan jahilci guda biyu ittaru a kansa, jahilcin karan kansa, sannan kuma ya kirkiro ƙarya. An fahimci wannan? Wani ya ƙara nisa da ilimi. Sai na huɗu shine sai ce alwahamu, wahami, wa huwa idraku shay'i ma'a ihtimali diddur rajih, shine sanin wani abu ko riskan wani abu ma'a ihtimali diddu rajih, tare da samun ɗaukan ko rinjayar da abin da ke kishiyan wanda ke daidai. Abubuwa guda biyu ne ko wannan daidai wannan ba daidai ba, sai ka ɗauki suka ce ka ina ganin wai wanne ma ne abin nan, sai ka ɗauki wanda ba daidai ɗin baka ce kana ga kaman shi ne. Yanzu kana da wahami kenan, ka yi sami wahami, ma'ana baka ɗauki wanda ya dace ba.
An fahimta? An fahimci abin nan? Ko kuma akan abu ɗaya kana shakka a kansa ko kana da wahami a kansa. Kana ganin abin nan kaman daidai ne kaman ba daidai ba, sai ka ce ka ina ganin daidai ne, alhalin kuma ba daidai ba ne. Wannan kai wahami kenan. Ka ɗauki abin da yake kishiyan daidai, shine wahami. Alkhamisa, ta biyar, ashakku, shakka, wa huwa idraku shay'i ma ihtimali musawa ko musawi. Shi kuma shakka shine riskan wani abu tare da daidaituwan ɓangarorin guda biyu duka. Abu guda ɗaya ne, a ce mai kyau ne ko ba mai kyau ba, ka ce ka ni wala na kasa ganewa, kamar mai kyau kamar ba mai kyau ba. Kaga yanzu kana shakka kenan, yanzu babu abu na karin jahir a ciki. To yanzu ka sami kenan, ka sami shakka kenan. Kamar da wani ke cewa me, wai akwai Allah? Naga kamar babu Allah nan ba. Kaga yanzu shakka yake. Yasa Allah ce mai afillahi shakkun fatir samawati wal ard. Kaga shakka kenan yanzu. Don ka samu wani abu guda ɗaya kana ganin kaman daidai kaman ba daidai ba, to kai shakka kenan. As-sadisa, abu ta shida shine ce azzannu, zato, wa huwa idraku shay'i ma ihtimali diddu marjuh. Shi kuma zato shine riskan wani abu tare da ɗaukan kishiyan wanda aka rinjayar. Wancan wanda ya rinjaye, wannan kuma wanda aka rinjayar. Ko abu ne guda biyu, wannan mai kyau wannan mara kyau, sai ka ce ina ganin ina zaton wannan ne, sai kuma ka ɗauki wanda ke ganin kafi gamsuwa, to wannan kana zato kenan. Har yanzu baka da tabbaci, ka ɗan kwankwanto dai, amma ka ɗauki wanda kake ganin kafa wannan. Ai kamar mutum ne ko? Kamar mutum ne an zidda gari misali, sai ka zo ka samu wani yaro gashi nan fari fatta gari. Kaga yanzu abin da firin jaye bayyana cewa yaron shi zidda garin nan. Saboda me? Gashi na ɓata jikin shi. Dan kuma zai iya ba shi ba ne. Saboda me? Ta iwa an zidda ne shi kuma zo yi wasa. To zato kenan. Wani abu ya faru ka ce wani yayi ba tare da tabbaci ba. Shi ne zato ne muka fasara shi ko a baya. An fahimci wannan ko? Sai ya ce wal ilmu yanqasimu ila qismaini. Ilimi ya kasu kashi biyu, daruri wan nazari. Akwai ilimin daruri wanda ba bukatan ka koya. Ba bukatan ka koye shi. Daruri kenan. Akwai kuma annazari wanda zaka je kai nazarin suka iya kamar da muke a yanzu. To wani ilimi ne ilimin daruri, bari mu ji malam zai faɗi ko ya ce fa daruriyu ma yakunu idrakul ma'lumi fihi daruriyan, wanda za a samu riskan abin da za a koya ya zama da darura ne, ma'ana kowa kawai zai iya shi, kowa koya mai ba, shine ma'anar daruriyan. Bi haythu yattaru ilaihi min gairi nazarin, ta yadda za a sami buƙatuwa zuwa gare shi ba tare da koyo ba, ba tare da yin nazari ba, wala istidlal, ba tare kuma da an je an kafa dalili ba. Kal ilmi bi anna nara hara, kamar ilimin cewa wuta tana da zafi masalan, misali yanzu wuta, zafin wuta kai kaje ka koya a makaranta? A ce maka wuta tana zafi sai an je an rubuta maka a makaranta? Baka bukatan wannan. Kana sa hannu ka ji bam, ka san cewa akwai matsala. A fahimci wannan ko? Saboda haka ba a koyi wannan ilimin. Haka kuma ilimin rana misali, fitowar rana, sai a za koya maka cewa ga inda rana za ka ga ta in ta fito? A'a, tana fitowa za ka ga ta katana. Haka ma wata, haka ma in aka taɓa ka za ka ji alama an taɓa ka, ba sai ka koya makaranta ba. Haka gani ba sai ka koya ba, haka ji ba sai ka koya ba. Wannan daruri ne. Haka test yana daga cikin hawasul hamsa, wanda ba sai an koya ba waɗannan. Ya ce wan nazariyu ma yahtaju ila nazari, shi nazariyun, ilimin nazari shine wanda ke buƙata zuwa ga nazari, koyo kenan, wastidlal da kuma kafa dalili. Ka ci ana kaza, za a ce maka mai dalili, an nemi dalili kenan yanzu ko, shine istidlal. Kal ilmi bi wujubin niyya, kamar Allah ce maka niyya wajiba ce, kamar da muka yi da ko, mai dalilin mu? Ayan alqur'ani, Allah ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina hunafa'a. Kaga dalilin qur'ani kenan. Mai dalili kuma cewa niyya wajiba ce? Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Kaga dole ka kawo dalilin, saboda me? Ilimi ne na koyo. Fil wudu'i, a wajen alwala, ma'ana wajibcin yin niyya a wajen alwala. Sai ya ce rahimakallah, Ya ce i'lam rahimakallah, ka sani Allah ya maka rahama. To rahimakallah ɗin nan ma'ana sai zai mai ta'aliki, sai ce rahimakallah, sai ce afaba alaika min rahmatihi, ma'ana Allah ya kwararo maka daga cikin rahamominsa. Shine ma'ana rahimakallah. Kaji addu'an da malami muku, addu'an da malami maku ya mana. Malamai suka ce rahimakallah wannan damiri ya'udu ila man? Suka ce ila alqari wa ila almustami'. Damirin zai zo ga wanda ke karantawa da kuma wanda ke saurari. An fahimci wannan? Ka gano cewa malamin mai rahama ne, su kuma mutane suka ƙi shi. Amma shi duk abin da zai karanta sai ka ce rahimakallah ko arshadakallah, ina ta maka addu'a. Allahu akbar. Wannan shi ɗabi'a ta magabata. Allah ya sa mu ɗibantu da su. Allati tahsulu biha ala matsalubika, wanda zaka sami isuwa da ita zuwa ga abin da kake nema. Wa tanju min mahzurik, kuma ka sami kuɓuta daga abin da kake gudu. Mahzur shine abin da baka so ya same ka kenan. Fal ma'ana ghafara Allahu laka ma mada min dhanbika. Ma'ana abin da ke nufi shine Allah ya yafe maka abin da ya gabata na daga zunubanka, wa wafaqaka, kuma ya dace da kai, wa asamaka, ya kiyaye ka fi ma yustaqbalu minha, kuma Allah ya kare ka daga abin da kake fuskanta na rayuwa. Hadha idza afratta ar-rahma. Yace mala ya ce wannan shine fa idan ana nufin ka kadai ka me ka sa rahaman, ma'ana ɓangare ɗaya, ka zama fard kenan, ma'ana ta zama ɓangare ɗaya. Ana fahimtar karatun nan? Ana fahimta sharhin kenan fa. Yace wa amma idza qaranta bil maghfira, amma idan ka kusanta ta da me, da gafara, fal maghfira mada min adh-dhunub, sai zamo kenan gafara ana nufin ya gafarta maka daga abin da ya gabata na zunubai. War rahma wat tawfiqi li khairin was salamati min dhunubi al mustaqbal. Shi kuma ya maka rahama, ya maka yafiya kenan akan ya datar da kai, ya sanya maka alkhairi da kuma kuɓuta daga cikin zunuban da za su nan gaba. Shine ma'anan rahama kenan idan an hada su guda biyu ta ɓangare guda biyu, ko an sa rahama da me, da maghfira. Na'am, nan gurin ya ce wasani'il muallif rahimahullahu ta'ala yadullu ala inayatihi wa shafaqatihi ko bil mukhatab wa qasdu alkhair lahu. Yace aikin da mawallafin littafin nan yayi shine Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah ya masa rahama, Allah mai buwaya ya mashi rahama, yadullu ala inayatihi, yana nuni akan kulawansa, wa shafaqatihi, da kuma tausasawansa, bil mukhatab, ga wanda ke magana da shi, wa qasdu alkhairi lahu, da kuma nufin alkhairi ga shi wanda ke magana da shi. Ta iya littafin kili ya rubuta shi ne ga ɗalibansa suna nan zaune, ko kuma faɗi yayi suna rubutawa, sai na masu wannan rahimakallah, i'lam rahimakallah, ka sani Allah ya maka rahama. Kaga kenan ya zama akwai muhadab kenan wanda suke a karatun tare kenan. Gaban muka faɗi daidai, Allah sa cikin mizanin ayyukan mu, wannan muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.